Yanzu haka Sarkin Musulmi ya fito ya ce 'yan Najeriya, musamman ma Musulmai da 'yan Arewa, mu fito mu zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kwanakin baya shugaban wata sashi na ƙungiyoyi na Musulunci da ake da su shi ma ya fito ya ce a zaɓi shugaba Tinubu. Hakan na nufin kenan Musulmai da suke arewacin Najeriya suna jin daɗin yadda gwamnati take tafiyar da al'amuransu gabaki ɗaya. Amma abu mamakin shine, a shekaran jiya, ko in ce a yammacin jiya, ƙungiyar, ko kuma in ce manya-manyan malamai, ko in ce fastoci na Catholic Church suka je suka samu shugaban ƙasa, suka zauna da shi a fadar shugaban ƙasa, suka gaya masa matsalolin Najeriya. Manya-manya daga cikinsu guda uku suka gaya masa cewa Najeriya fa mutane suna mutuwa, ta'addanci, wato rashin tsaro ya yi yawa. Sun gaya masa, sun fito sun faɗa masa cewa akwai matsala a Najeriya, ana kashe mutane, ana garkuwa da mutane, ana samun matsaloli da mutane suke rasa rayukansu a Najeriya. Suka kara gaya masa cewa Najeriya akwai matsala na tattalin arziki, economic ɗinmu, economy, tattalin arzikinmu gabaki ɗaya yana baya tafiya yadda ya kamata. Suka ƙara gaya masa cewa siyasa da za a yi, zaɓe da za a yi, dole ya fito ya yi zaɓe na gaskiya da adalci. Wannan su ne gaskiyar da ya kamata a faɗa masa, kuma sun faɗa masa. Amma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu duk ya ce ba haka bane, duk ya ƙaryata su akan waɗannan abubuwan da suka faɗa. So abin da nake so ka gane a nan shine, su sun yi ƙoƙari sun samu shugaba Tinubu, sun faɗa masa gaskiya. Jagoransu, bayan an gama ana tattauna da shi, abin da ya ce, su sun yi nasara tun da sun je sun gaya masa matsalolin, ko ya yadda ko bai daidai, su dai sun gaya masa kuma sun tabbatar masa cewa akwai matsala a Najeriya. Amma mu malamanmu da shugabanninmu da muke kallon cewa za su je su faɗi matsalolinmu, mu arewacin Najeriya mu ne muka fi fama da matsaloli na tsaron, mu muka fi fama da talauci, mu muka fi fama da matsalar tsaro. Mu ne yanzu idan zaɓe zo, mu za a fi kashewa a lokacin zaɓe. Amma mun yarda shugabannin mu sun yarda su fito su ce eh, a sake ma zaɓen sa. While me kuka yi domin a ga cewa an je an faɗa masa gaskiyar? Ku haɗu nan gaba kuma abin da zai faru shine, nan gaba sarakunan mu za su fara fitowa su ma su ce a zaɓi jam'iyyar APC, a zaɓi shugaba Tinubu. Nan gaba shugabanninmu na addini, malamai kenan, su ma za su fara fitowa su fara faɗa, duk da ma wasu already sun riga sun fara faɗa. Daga baya kuma za ka ga an zaɓi wasu daga cikin malamai, su ma an fara tura su Saudiya da waye da sauransu a yi wannan abin. So abin da muke magana mu shine, idan ku shugabanninmu ne, ku fito ku je ku samu shugaba, ku gaya masa cewa ga matsalolin da muke fama da shi a arewacin Najeriya, ya za a iya magance mana waɗannan matsalolin? Yanzu yanzu ake so a magance su. Ya ba ku lokaci cewa zuwa lokaci kaza za a magance mana matsalolin da su muke fama da su a arewa.